Mu koyi waɗannan kalmomin, waiter da kuma chef. Idan aka ce waiter, ana nufin mai hidimar abinci, mai kawo abinci ko a hotel ko a restaurant. Idan ka je restaurant ko hotel ko ma dai kowane wurin cin abinci, wannan mutumin da zai zo ya karɓi odar ka ya kawo maka abinci shi ake kira da waiter. Ga misali a cikin jimla: The waiter brought our food. Mai hidimar abincin ya kawo mana abincinmu. The waiter brought our food. Mai hidimar abincin ya kawo mana abincinmu. Kalma ta biyu, chef. Chef. Wasu suna cewa chefs, ba chefs yake ba, chef yake. Shine mai dafa abinci, mai dafa abinci ko a restaurant ko a hotel ko ma dai a wani wuri daban. Ga misali a jimla: The chef cooks delicious food in the restaurant. Mai dafa abincin tana dafa ko yana dafa abinci mai daɗi a restaurant ɗin ko gidan abincin da Hausa. Za ka iya shiga ajinmu da muke koyar da Turanci ko koyon karatu da rubutun Turanci ko koyon karatu da rubutun Hausa, wanda a WhatsApp ne muke yi. Ko ina kake za ka iya shiga, kawai kai mana magana a wannan number a WhatsApp.